Mata kala kala uku: akwai matan aure, akwai bazawara, akwai yarinya budurwa. Idan matan aure ta sa turare, ta tsafta, ta wannan, ta sa turare a gidanta dan mijinta ya gani, tana samun lada, mala'iku suna sa mata albarka, suna mata kyakkyawan addu'o'i na samun rahmar Allah, saboda ta jawo hankalin mijinta ya zuwa gare ta, ta hana shi ya faɗa wa abin da Allah ya hana. Amma idan ta sa turare ta fita gida, to hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce matan aure tsine mata mala'iku suke. Kuma a wani riwayar nuna cewa fahiya zaniya, watan zunubin ta kamar tamkar wa za a bata zunubin wanda ta yi zina ne, saboda jawo hankalin maza za ta yi, kowa wanda ba mai niyyar kallon ta ba, turaren sai ya sa ya kalle ta. Don haka matan aure su kula, sa turare ko wani mai mai kanshi a jiki a fita a je anguwa haramun, bai halasta ba shari'a. Amma su sanya shi a gida su yi kwalliya, ko kuma ta je gidan iyayenta ta yi a gaban iyayenta, tun da gaban babanta ne, wanta, kaninta, wanda babu aure, muharramanta ne, wannan babu komai. Amma in ta san za ta fito da shi, to ita ma bai halasta ta sa a gidan su ba. Amma a gidan mijinta lada za ta samu ba in ta yi. Bazawara, ita kuma bazawara, abin da malamai mu'asiru suke gani, idan ta yi amfani ba wai da turare ba, da wani watan mai mai ƙanshi wanda za ta fita a gane cewa wannan bazawara ce, ba matan aure ba ne, ga wanda za su iya neman aurenta, to ta yi abin da khilaful aula, ba a so ba. Amma kuma in ta yi ita ba za a ce mata haramun ba. Amma idan ya zama da zai ja hankalin wasu ta aukar da su ya zuwa haramun, to ita ma haramun. Amma in za ta yi ne dan zawarawa su gane cewa zawarawa ne maza ko maza su ma zawarawa ne ko eh bazawari ke ko, to dan bazawari ya gane wancan bazawara ne, ya ce yana nema in yi fiki la ragibin ko irin waɗannan maganganu, to babu laifi, ta yi abin da ba ta yi haka ba, ba a so ba, amma in ta yi babu laifi. Amma yarinya budurwa, idan ya zama da idan ta zauna a gida ta ce ba za ta yi irin wannan gyara jikin ba, za ka ji ta canza irin abubuwa, to irin man da za ta shafa a jikinsu na tsafta na menene, to wannan ta fita babu komi a gare ta. Da ma galiban wasu suna ɗaukan hukuncin matan aure ne su sauke akan yarinya. A'a, ya mace dole sai ka mata ta ɗan yi tsafta, ta ɗan fita da ƙarami. Ba za a yi zo ka je ka ce mata menene ƙaƙaba niƙabi a fuskar ki ba, sa dogon menene, ba za a ga tafin hannun ki ba. Na a musulunci fuska da tafin hannu ba al'aura ba ne ba, a shari'a bai ce a rufe shi ba. Na fata mun fahimta. Idan haka ya kamata a kula, Allah ya gyara mana.
Sai tambaya na biyar, amma ya kama da wannan, yana tana cewa da Allah aka rakum Allah, menene hukuncin matan aure da take sa kayan da zai fito da tsaraici yayin fita anguwa?
Haramun, duk macen.